Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Abin da Ka Shuka, wanda zai murya ta rubuta mana shi ne Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sana ku mana sharing. Abinda Ka Shuka kashi na 35. Mahaifiyata ta kama hannuna ta kai ni, muna shiga na hango shi a makara. Da gudu na ƙwace hannuna daga nata na nufi gurin da makarar take. Na kwanta akan gawar tasa na fashe da kuka, surutai na ta yi irin na fitar hayyaci. Da ƙyar aka ɓamɓare ni daga jikinsa, ina kallo aka fitar da shi zuwa gidansa na gaskiya. Tun daga wannan lokacin na zama ba in ba sai dai ne ta bin mutane da kallo, bana ci bana sha kuma bana kukan fili sai na zuci. A haka har aka yi sadakar uku, ni dai ba zan ce ina cikin hayyacina ba. Wannan lokacin su ma kam na yi ta yin ta ba adadi ga tsohon ciki, sai da na kwanta jiya a asibiti don na mafi wata a kwance. Mahaifiyata kullum cikin kuka take don duk sun fitar da rai da ni. Ƙanina Muhammad ko da yaushe cikin kwantar min da hankali yake, tare da alƙawarin sai ya ɗaukar mini fansar mijina akan waɗanda suka kashe shi ko su waye kuwa. Mahukunta na ta aikin su na bincike akan kisan. Kwana 2 da sallamo daga asibiti, ‘yan uwan Modibbo suka zo akan rabon gado. Na ce masu su je su riƙe komai, ni na ba su, ni ba na so komai na dukiyar na bar musu. Muhammad ne ya ce hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, ai rabon gado Allah ne ya ce a yi, kuma ko duk ko ba dan ni ba, abin da ke cikin nasa fa na abin da ke ciki na fa, ai dole a fitar masa da haƙƙinsa. Su kuwa ‘yan uwansa ba hankali, har sun fara haɗa kan ƙaddarorinsa suna mallake su. Muhammad ne ya je ya samu wani yayan abokinsa lauya ya faɗa masa, shi kuma ya shigar da maganar kotu. Sai ga mu har a gaban alƙali ya ce ai babu zancen rabon gado yanzu har sai na haihu an ga me na haifa. Don haka a tattaro duka abin da ya mallaka a damƙa masa har zuwa lokacin da zan haihu. Buɗar bakin su sai cewa suka yi ai an yi scanning an ga mace ce a cikina, don haka a raba kawai. Mamakin su ba kaɗan ba ne ya kama ni, don duk jinyar da na sha ko dubiya ba su zo ba, amma wai an min scanning an ga mace ce. Alƙali kuwa fatattakar siyai ya ce dole sai na haihu, har wanda kar wanda ya ƙara zuwa masa da batun har sai na haihu. Ba a fi wata ɗaya da yin haka ba na haihu a asibiti bayan uwar wahalar da na ci. Na haifi yaro kyakkyawa mai kama da ubansa, lafiya ƙalau da shi, na kai kwana 3 ban san waye a kaina ba. Bayan na haihu, saboda damuwa ta min yawa, jini na ya hau sosai, na fi sati a asibitin. Sannan aka sallamo ni, yaro ya ci sunan Muhammad. Na yi wa ƙanina takwara saboda soyayyar da ke tsakanina da shi da kuma yanda yake son Muhammad. Ko da yaushe yana hannunsa, har wanka yake yi masa kamar mace. Kullum cikin faɗa min yake idan yayi aure na bar mashi Muhammad ya riƙe sa. Haihuwar yaron ita ta rage mini kaso 50 na damuwar da nake ciki akan mutuwar adalin mijina. Soyayyar uwa da ɗanta daga Allah ne, ban san ya zan fasalta muku yanda nake jin ƙaunar da nake wa Muhammadu ƙarami ba. Mun je kotu, alƙali ya mana rabon gado tunda namiji aka haifa. ‘Yan uwan Modibbo ba su da komai a cikin gadonsa, komai nasa na yaronsa ne, sai ni da aka bawa tuminin takaba. Tun daga wannan rana da muka je kotu, ‘yan uwan Modibbo suka sako mu a gaba, ni da mahaifiyata da ƙanina, suka takura mana, suka tsangwame mu. Wata rana bayan mun yi 40, suka zo mini da wata fitina akan dole sai na ba su dukiyar Muhammad, tunda su ne danginsa na uba. Za su riƙe masa su juya masa kafin ya girma. Har na miƙe zan tattaro musu, ƙanina Muhammad ya shigo gidan. Yana jin abin da ke faruwa a bakin mahaifiyarmu, ya ce ba su isa ba, ba za a ba su komai na dukiyar Muhammadu ba. Faɗa sosai abin ya zamar musu da Muhammad, duk da bai fi ɗan cikinsu ba. Daga ƙarshe dai dole suka haƙura suka tafi.
'Yan uwan mahaifin Modibbo da na je musu yawon 40, sai na faɗa musu abin da yake faruwa, shine suka ce na tattaro komai na kawo musu, ai su ba su isa sun kwata a hannunsu ba. Haka kuwa aka yi, na tattara komai na kai musu. Gwalagwalan da Modibbo ya siyo a ranar da ya rasu su kaɗai ne ban bayar ba. Dama a cikin wata jaka yake, sai na ɓoye jakar a ɗakina. Akwai wata azurfa a hannun Modibbo, tunda na gan shi da ita na san shi da ita, sai da tunda na gan shi da ita na san shi da ita. Sai da ya mutu aka cire ta, ita ma sai na jefa ta a cikin jakar nan da kuma tambarin gidan su Modibbo ɗin, duk na haɗa na ajiye. Wata rana da daddare muna cikin bacci, wasu mutane suka hauro mana gidanmu, ba su tunkari ɗakin kowa ba sai nawa. Ina rungume da Muhammadu a ƙirjina, na ji ana ƙoƙarin raba ni da shi ta ƙarfi. Da sauri na farka, shi ma Muhammadu ɗin farkawa yana ta tsangar kuka. Cikin matuƙar tsorata na ja baya, ina ƙara ƙanƙame shi a ƙirjina tare da faɗin, "Su waye ku?" Wata dariyar rashin imani wani da cikinsu ya kece da ita, sannan ya ce, "Waɗanda suka kashe mijin mai gidanki ne, yanzu kuma mun zo mu kashe wannan ɗan naki ne da ya hana ruwa gudu." Tsoro mai tsanani ne ya kama ni. Zanin goyonsa da ke kan gadon na yayi ba, na miƙe tsaye na goya shi. Suna tsaye suna kallo na, ba su ce mini ƙala ba. Cikin kuka na ce musu, "Wai kuɗin suwaye ne? Me mijina da yarona suka yi muku? Kun kashe mini miji, kun kashe min miji ma ba za ku bar mu ba, sai kun biyo ɗan nawa guda ɗaya tilo, shi ma kun kashe shi. Ku wane irin marasa imani ne? Wallahi Allah ba zai bar ku ba ku." Wata uwar tsawa wani a cikinsu ya daka min wanda ta sa ni haɗiye magana ta. Ba tare da na shirya ba maganganun ya shiga yi mini wanda bana fuskantar komai saboda ɗimuwa da razana. Tunanin hanyar da zan bi in kuɓutar da ɗana kawai nake bi. A kalamansa dai na fahimci ya ce turo su ake yi kuma saboda dukiyar Modibbo ne. Jin haka sai na fara neman inda jakar nan take domin na basu don su ƙyale min da ɗana. Sai da na gama shan wahala na nemo jakar, na ce musu, "Ga dukiyar nan, in dai dukiya ce, ni dai don Allah su bar mini yaro na, kar su raba ni da shi, ko kuma ni su kashe ni akan su kashe shi." A lokacin sai na ji gara ni na mutum shi ya rayu. Wata irin ƙaunarsa nake ji tana ƙara mamaye zuciyata. Mutanen nan suka ce su sam Muhammadu aka ce su kashe, kuma sai sun kashe shi sannan su tafi da dukiyar. Ɗaukar jakar na yi kamar miƙa musu zan yi, na faki idon su na faɗa toilet na kulle. Bubbuga ƙofar suka hauyi da nufin su ɓallata. Ganin da na yi tsaf za su iya ɓalla ƙofar su shigo su riske ni, sai na fara tunanin mafita. Shawarar zuciyata da ta bani akan na yi nesa da garin kawai, inda Halima na bar ƙasar gaba ɗaya. Ta haka ne kawai zan tsira daga sharrin mugun mutanen nan. Ba tare da tunanin komai ba na amince da shawarar zuciyata. Window ɗin toilet ɗin mu na kalla, na ga zan iya fita ta cikinsa. Har na bar jakar nan, sai kuma dai na dawo na ɗauka don na san za ta yi mini amfani nan gaba. Na rataya ta a kafaɗata, na goya, na gyara goyon Muhammadu Tamau, na fice ta window da wani irin gudu da ban san ina da shi ba. Na fice daga gidanmu ne ta falfala shi, ban ma san inda nake jefa ƙafarta ba. Kawai shiga duk layin da na gani yake yi. Layin da na gani nake yi. Na san ɓalla ƙofar toilet ɗin suka yi, suka ga bana nan, shine suka biyo bayana. Ina cikin gudu na kamar an ce in juya, na hango ƙyallin fitilar su daga can nesa. Abin da yasa na gane su ne kuma ni suke bi, duk layin da na shiga na hasken fitilar yake bi shi ma. Hankali na fa ya ƙara tashi, gashi har na fara gajiya da gudun. Ina shan kwanar wani layi na yake cibis da wani mutum. Labarin abin da ya faru tsakaninta da Daddy ta basu, sannan ta ci gaba. Bayan na bashi yaron sai na ji hankali na ya kwanta. Ko da sun cin mani bani da damuwa tunda ɗana ya tsira da yardar Allah. Kuma dukiyar da ake faɗan a kanta ba za su same ta ba. Wata mota na gani ta zo ta wuce ta gabana. Ina cikin gudu can kuma na ga motar ta dawo ta tsaya a gabana. Ƙoƙarin canza hanya ne cikin tsananin tsorata. Mai motar ne ya fito da sauri cikin harshen Hausa ya ce mini, "Baiwa Allah, zo ki shiga motar na rage miki hanya. Na ga wasu mutane suna ta gudu da muggan makamai, kar su Kar su ganki su yi miki wata illar. Gashi yanzu dare ya tsala. Jin kalamansa yasa da sauri na buɗe bayan motar na shige ba tare da tunanin komai ba. Shi ma ya koma cikin motar. Kafin ya kai ga jan motar mu tafi, azzaluman mutanen nan sun ƙaraso layin. Fitilar da ke hannunsu na hango ta cikin gilas ɗin motar, suna tafe suna dube-dube. Wata ɓoyayya ajiyar zuciya na sauke lokacin da na ji mai motar ya ja motar mun fara tafiya. Sai a lokacin na ji wani gumi yana keto min, duk da motar akwai sanyin AC, amma tamkar hita haka ta zame mini. Tunanin mahaifiyata da ƙanina ne ya faɗo mini a cikin zuciya, yaya za su ji idan suka wayi gari suka ga babu ni a cikin gidanmu? Na tambayi kaina, wasu zafafan hawaye ne na ji sun zubo mini a kuncina. Ga wata masifaffiyar kewar ɗana da ta cika mini zuciya. Da na san zan haɗu da wannan bawan Allah da ba da na san zan haɗu da wannan bawan Allah da ba zan ba da yaro na ba wani wanda ban sani ba. Ban sani ba shi ma ko ba mutumin kirki ba ne. Ido na ya rufe lokacin da ba da ɗana, ko tunanin mai mutumin yake yi cikin dare a waje ban yi ba. Na bashi ɗana. Kuka mai ƙarfi ne ya taho mini, sai da sauri na cusa ƙasan ɗan kwalina na toshe bakina don kar kukan ya fito. Ki yi haƙuri, ki fawwala wa Allah dukkan al'amuranki, kuma dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Mai mota ya faɗa mini haka cikin sanyin murya. Ajiyar zuciya na sauke ina ƙoƙarin haɗiye kukana, na ce masa na gode. Ina kuka, ina kika nufa ne a cikin wannan daren? Ya tambaye ni. Shiru ne masa don ban san me zan kuma ce masa ba, dan ni kaɗai na san irin azabtuwar da zuciyata ke mini. Kuncin da nake ciki a wannan lokacin ba zai misaltu ba. Rasa ma tunanin da zan yi na yi tun ina gane wasu abubuwa har na fice daga hayyacina. Saboda damuwa, farkawa kawai na yi na gani a cikin gidan nan kwance akan gado, an sa mini drip a hannuna. Mama da mutumin da ya ɗauko ni a mota tare da matarsa na gani a ɗakin. Sannu suka shiga yi mini tare da yi mini ya jiki. Ni dai da ido kawai nake bin su, ba bakin magana. Bayan ruwan ya ƙare aka cire mini, mama ta taimaka mini ne wanka, ta bani ti na sha bisa dole, sannan na sha magani na rama sallolin da ake bi na a zaune. Ban san ya zan faɗa muku halacci da karramawa irin ta mutanen gidan nan ba. Sun riƙe ni tamkar jininsu. Mama ta so ni sosai don bata bambanta ni da 'ya'yanta. A lokacin su Aisha suna 'yan mata, tare take haɗa mu, take yi mini komai. A lokacin da mama da Alhaji Bashir wanda ya ɗauki Ammi a mota suka tambaye ni tarihi na, bana ce musu komai sai dai ne ta kuka. Hakan yasa suka ƙyale ni suka daina tambaya ta. Mata Alhaji Nasir Zakiya mace ce mai kirki, ta ja ni a jikinta sosai, bata nuna mini wani abu na kyara ko tsangwama. A lokacin da na zo gidan, Sadam yana ƙarami, don ko yaye shi bata yi ba, sai ya zama kullum ni ce mai renonsa, yana hannuna ko kuma in goye shi. Shi yake ɗebe mini kewar Muhammad ɗina, wanda kullum sai na kulle kaina a ɗaki na yi kukan rashin sa da adalilin mijina. Rashin sa da adalin mijina. Ga kewar mahaifiyata da ta ƙanina tana damina a raina. Haka rayuwata ta yi ta tafiya wasa-wasa, sai gashi har na yi shekara 2 a Najeriya a garin Jos. Alhaji Nasir ɗan kasuwa ne, yana sarar kaya yana kaiwa garuruwa. Ranar da ya ɗauko ni ma ya kai wa wani abokin kasuwancinsa ne kaya, kuma dare ya masa a hanya. Gashi yana da uzurin da zai yi a safiyar ranar, shi ya sanya bai bari ya kwana ba a Nijar ɗin. Lokacin da Alhaji Nasir ya nuna yana son aure na, ƙin amincewa na yi saboda yadda muke da matarsa. Mama ta yi ta bani baki akan na amince da auren in dai Zakiya ce bata da matsala. Ita ma Zakiya a lokacin da kanta ta dinga nuna min ba komai, tana bani baki. Ganin haka sai na amince, dama kuma bakin shi nake ba. Su da ba su san asali na ba suka nemi na shiga cikin zuri'ar su, sai ni zan ƙi su. Mun yi aure da Alhaji Nasir, muka ci gaba da rayuwarmu cikin farin ciki. Alhaji Nasir yana kwatanta adalci a tsakaninmu, mu ma kuma muna mutunta juna ni da Zakiya. Haka yasa zaman mu lafiya lau. Saddam yana shekara 6 Zakiya ta kuma samun ciki, ta haifi ‘yarta mace, aka sa mata sunan Mama Ummu Salma, amma Umaima ake ce mata. Umaima bata fi shekara 1 ba aka yi bikin Aisha da wani abokin Nasir.
Alhaji Nasir. Umaima na da shekara 3 Allah ya wa mahaifiyarta Zakiya rasuwa, sai ya riƙon su ya dawo hannuna gaba ɗaya, ita da Sadam. Ni kuma har zuwa wannan lokacin ko batan wata ban taɓa yi ba. Alhaji Nasir ya ma fi ni damuwa da rashin haihuwata. Shi da su mama wani lokacin ma ni nake bashi baki, duk da ni ma abin na damuwa na, amma haka nake danne zuciyata bana nuna. Kullum da tunanin Muhammad ɗana da mahaifiyata nake kwana nake tashi. A haka rayuwa ta yi ta tafiya. Ahalin gidan nan suna so na sosai. Tunda nake a gidan nan ban taɓa fuskantar wata matsala ta kyara ko ta cin mutunci ba. Girmamawa da mutuntawa ita ce tsakanina da kowa. Bayan wasu shekaru masu yawa mun je ƙasa mai tsarki sauke farali, Allah ya haɗa ni da ƙanina da mahaifiyata. Mun yi murna mara misaltuwa sosai a lokacin. Mahaifiyata ta sanar min da sun shiga tashin hankali ba kaɗan ba da suka wayi gari babu ni a cikin gidanmu. Ƙanina ya shigar da 'yan uwan Modibbo ƙara akan su fito da ni da ɗana, don ya san babu mai sace ni sai su, kuma yana da kyakkyawar ƙwaƙƙwarar hujja akan hakan. Ganin da suka yi zai tona musu asiri, sai suka masa asiri ya bar ƙasar gaba ɗaya, aka neme shi aka rasa. Sai bayan wasu shekaru ya koma ya ɗauke mahaifiyarmu suka koma Saudiya da zama, a nan ya yi aure. Yanzu yana da yara guda biyu, mace da namiji. Sai a lokacin su mama suka san tarihina. Dama tun lokacin da Alhaji Nasir zai aure ni na sanar masa na taɓa aure. Mijin nawa ya rasu, amma ban faɗa musu ina da yaro ba. Mahaifiyata ta mini faɗa sosai akan me yasa na ba wani da ban sani ba yaro na. Daga ƙarshe kuma ta koma addu'a akan Allah ya sa yana hannun nagari, idan yana raye Allah ya haɗa mu, idan kuma ya mutu Allah ya ji kansa. Alhaji Nasir a hanyarsa ta dawowa daga Nijar wata ranar Litinin ya kai kaya, Allah ya masa rasuwa. Na ji mutuwarsa sosai, shi ma kamar Modibbo. Na yi kukan rashinsa, gashi shi kaɗai ne ɗan mama namiji, sai ƙannansa ga sunan mata ne guda biyu, Aisha da Nafisa. Yanzu shekara 2 kenan da rasuwar tasa. Ƙanina ya so na koma Saudiya da zama, amma na ƙi amincewa. Sai dai na dinga kai musu ziyara don na san idan na tafi su mama ba za su ji daɗi ba. Ga kuma Umaima da take kallo na a matsayin mahaifiya, ba zan iya tafiya na barta ba. Zuwa yanzu na riga da na fidda rai daga ganin Muhammad ɗana, ɗan shekara 33 ba wasa ba ce. Sai dai kullum cikin yi masa addu'ar alkhairi nake a duk inda yake. Numfasawa Ammi ta yi ta ce, ina fata yanzu dukkaninku kun fita daga cikin duhun da kuke. Maryam da ta ƙura matar ido kawai tana kallonta, ƙasa ta yi da kanta tana hawayen da bata san dalilinsu ba. Mama ce ta ce, gaskiya Maryama kin sha gwagwarmaya. Kai mutane babu Allah a ransu yanzu. Kai mutane babu Allah a ransu yanzu. Duk wannan abin da ya faru akan dukiya ne fa. Dukiyar da za a mutu a barta. Anti ce ta amshe zancen ta faɗin, wallahi mama abin ba daɗin ji. Mutane gaba ɗaya kuɗi ya sa sun manta da Allah. Kaga mutum yayi shirka, yayi kisa duk akan kuɗi. Kuma ƙarshe dai dole mutuwa mutum zai yi ya bar shi. Allah ya sa mu dace kawai. Amin suka amsa gaba ɗaya, banda Maryam da Mustapha da ya amsa a ransa. Kallon Ami Daɗi ya ce, an gano waɗanda suka kashe Modibban naki? Kallon Daɗi Ami ta yi ita ma da sauri kuma ta sauke kanta daga kallon nasa, sannan ta ce, eh, an gano su, ‘yan uwansa ne suka sanya a kashe shi. Yanzu haka suna gidan yari, an musu ɗaurin rai da rai da su da waɗanda suka yi kisan. Amma mutum biyu a cikinsu sun rasu, da babban su da kuma na tsakiya. Yanzu saura su uku. Cikin gyaɗa kai mama ta ce, kin ji fa, yanzu me ribar su akan abin da suka aikata? Gashi yanzu ƙarshe sai dai su ƙare rayuwarsu a gidan yari. Gashi ma wasu daga cikinsu har sun je inda shi Modibban ya je. To ai dama mama, duk abin da ka shuka shi zaka girba a rayuwar nan. Cewar Anti Aliya kam mamaki ne ya ƙara kashe ta da ta ji wai momi ba ita ce ta haifi yaya Mustapha ba. Duk tarin ƙaunar da take masa nuna masa. Gyaran murya Daɗi ya ce, alhamdulillahi.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, dukkan yabo da dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mana wannan ranar ga baki ɗayan mu. Allah ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, mu kuma in tamu ta zo ya sa mu cika da imani. Allah ya raba mu da yin abin da za mu zo muna da na sani a kansa a rayuwarmu. Allah ya raya mana zuri'a, ya shiryar da su bisa tafarkin addinin Islama. Amin amin. Suka amsa gaba ɗaya. Duban Ami Daddy ya ce, "Na san yanzu zuciyarki babu abin da take son ji sama da na baki labarin abin da ya faru bayan kin bada ɗanki ko?" Murmushi Ami ta ce, "Kamar ka shiga zuciyata kuwa. Ina son sanin kaina kai na ba wa ɗana ko kuma wani ne ya baka riƙonsa, kuma ina son sanin wace ce ta raini ɗana domin na gode mata." Shiru Daddy dai ya yi na wasu sakanni yayin da Ami take ta kallonsa. "Ni fa sai na ga tamkar na san kama, amma na rasa ina na san ka." Aisha ce ta tari zancen Ami da faɗin, "Za ki san shi mana, ko da gidan TV ko jaridu ne, shi ne fa Alhaji Mai Nasara." Waro ido Ami ta yi waje irin na mamakin nan ta ce, "Alhaji Mai Nasara, shahararren ɗan kasuwan nan da nake ji ana faɗarsa?" "Eh, shi fa." Gyaɗa kai Ami ta yi cikin mamaki. Mama ce ta ce, "Kin yi mamaki ko Maryama? Kin gan shi dai, mutumin da muke jin labarinsa a duniya, yau gashi zaune tare da mu. Ai Mai Nasara mutumin kirki ne, baki ga ba yanda ya mana da muna asibitin nan. Karramawa babu irin wadda ba mu gani ba, haka ma ahalinsa su ma masu mutunta ɗan adam, ba su ɗauki rayuwarsu da zafi ba, sun ɗauki duniyarsu da sauƙi. Shi kullum yake ganin ci gaba, shi yasa kullum yake ganin ci gaba a al'amuransa." Murmushi Daddy ya kalli agogon hannunsa ya ga har lokacin magariba ya kusa, kuma yau yake so su koma Kano. Gashi ya bar makullin jet ɗinsa a waje yana jiran su. Matuƙin jet ɗinsa a waje yana jiran su. Gyara zama ya ba su labari daga lokacin da Ami ta bashi Mustapha har kawo yau a taƙaice. Bai ɓoye musu komai ba na daga abin da Momi ta aikata wa Mustapha da kuma taimakon da Maryam ta yi a gidansa, amma bai ce Sadiq ne yake yin fyaɗen ba. Tafa hannuwa mama take yi tana sallallami ta ce, "Yanzu Alhaji mace ce ta aikata wannan abubuwan ita ma akan dukiyar kai duniya? Ina zaki da mu ne? Wannan wane irin masifa ne da bala'i? Ka ɗaukar wa kanka haƙƙin mutane saboda wani banzan burinka na duniya. Gaskiya matan nan ta cika shu'uma kuma makira. Allah wadaran halinta," cewar Nafisa. Maryam da Aliya kuwa su man zaune suka yi da jin abin da Momi ta aikata. Yanzu sun gano dalilin da yasa Momi ba ta gida. Rungume Anti Ami ta yi a jikinta tana hawaye ta ce, "Na gode sosai da yanda kika kula da ɗana, kika tsaya tsayin daka wajen ganin rayuwarsa ta inganta. Allah ya saka da alkhairi." Ƙara rungume ta anti ta yi ita ma a jikinta ta ce, "Babu komai, ai wa kai ne. Kuma ni har yanzu Muhammadu kallon ɗana nake masa, babu abin da ya canza." Sakin Anti Ami ta yi tana murmushi ta ce, "Ba zan gaji da miki godiya ba. Allah ya raya miki zuri'a, ya kare gabanki da bayanki. Amin." Kallon Maryam Ami ta yi tun daga kallon farko da ta mata ta ji ƙaunar yarinyar ta shiga ranta. Yarinyar ta burge ta, ga nutsuwa a tattare da ita. Yanzu kuma da ta ji abin da ta yi wa ɗanta sai ta ji ƙaunar ta ta ƙaru a ranta. "Zo nan ɗiyata ‘yar albarka," Ami ta ce wa Maryam. A hankali ta miƙe cikin mutuwar sanyin jiki ta nufi gurin Ami. Rungume ta Ami ta yi a jikinta tana saka mata albarka. A lokaci ɗaya Maryam ta ji ƙaunar matar ta shiga ranta. Duban Zuhura mama ta yi ta ce, "Zuhura, ki je ki ɗauko Abul mana, magariba ta gabato." "To mama," Zuhura ta amsa mata cikin girmamawa, sannan ta miƙe ta shiga wani ɗaki ta ɗauko ɗanta mai suna wani mai ta shiga cikin girmama, sannan ta miƙe ta shiga wani ɗaki ta ɗauko ɗanta mai suna Nasir, amma ana masa laƙabi ne da Abul. Jariri ne ɗan bai fi wata 3 ba. Sosai su mama suka jimanta halin Momi da na yayyan baban Mustapha. Ga kuma mamakin yadda Allah ya saka dukiyar Mustapha albarka. Ami ma ta yi mamaki sosai da ta ji wai dukiyar Mustapha ce ta zama haka, gashi Allah ya sa mata albarka, mutane da dama sun amfana da ita. Duban Daddy ta ce, "Yanzu ina matar taka? Ina son ganin ta ita ma ne mata godiya. Ba komai ta riƙe min yaro na, ba zan gaza ba, zan ta mata addu'ar shiriya. Allah ya sa ta tuba ta koma ga Allah.
Ƙasa kawai Daddy ya yi da kansa yana jinjina kyawun hali irin na Ammi. Duk abin da aka ce Mumi ta yi wa yaronta, amma bata zage ta ba ko ta aibanta ta ba, sai fatan shiriya ma da ta mata. Kallon Mustapha wanda ya shiru tamkar baya falon, Daddy ya kira sunansa, "Son." A hankali ya juyo limsashin idanunsa ya kalli Daddy tare da motsa labbansa ya amsa masa, "Ina son sanar da kai wani abu ne, duk da na san ne maka karfa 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 a cikin rayuwarka, amma ina fatan za ka yafe ni ka kuma fahimci manufata." Kallon Daddy kawai Mustapha yake, amma bai fuskanci me yake nufi ba. Fahimta hakan Daddy yayi, agogon hannunsa ya kalla a karo na biyu. Ɗagowa yayi ya dubi kowa sannan ya ce, "Lokaci na ƙurewa, gashi a yau nake son komawa Kano, amma akwai abu guda ɗaya da nake son sanar da ku. A ranar da Mustapha ya warke daga ciwon da ya yi, na je masallaci bayan an idar da sallah. Na samu liman muka yi magana akan wata buƙata ta. Liman ya amince min ba tare da wani ɓata lokaci ba. Na sa aka ɗaura auren Mustapha da Maryam. Ni na yi wakilcin Mustapha, liman ya yi na Maryam. Tsirarun mutanen da suka rage a masallacin suka zamto shaida." To, akan wannan batu ne nike ganin ni kuma zan dakata. To, masu sauraro, sai in ce sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa ku wuni lafiya.